بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 28 ga watan Sha'ban, shekara ta 1441, hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 22 ga watan Afrilu shekara ta 2020 a lissafin Turawa. Muna kan darasi na biyu, zama na biyu a cikin tafsirinmu na Alƙur'ani da muke gabatarwa a watan Ramadan mai albarka wanda muka fara, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi ne a kan aya ta 82 a cikin Suratu Taha. Idan yan uwa za su iya tunawa, a jiya muna magana akan bayani da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake yi wa Bani Isra'ila na ni'imomi da ya musu. Kulu min tayyibati ma razaqnakum wa la tatghaw fihi wa yahilla alaykum ghadabi. Yace wa man yahlil alayhi ghadabi faqad hawa. Ku ci daga tsarkaka, ya ku Banu Isra'il, kuma daɗaɗa cikin abin da muka azurta ku, kada ku wuce gona da iri, kada ku yi ɗagawa, kada ku yi zalunci a cikin arzikin da muka yi muku. Sai aya take magana akan idan Allah ya halatta maka wani abu, to sai ka tsaya akan abin da aka halatta maka, kada ka wuce gona da iri. Fa yahilla alaikum ghadabi, ɗaga'i da girman kai da nuna isa akan abin da Allah ya yi maka na arziki da wadata yakan sa fushin Allah ya sauka a gare ka. Shine fa yahilla alaikum ghadabi. Sai Allah ya ce wa man yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Duk wanda fushina ya sauka gare shi, faqad hawa, to hakika ya fada cikin wutar jahannama. Duk wanda aka ce Allah ya yi fushi da shi, to hakika wannan dan wutar jahannama ne. Allah ka kiyaye mu da fada cikin wuta. Ƙara ma yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta gaba. Wa inni laghaffarun liman taba. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah madaukakin sarki ya buɗe wannan aya da za mu fara karanta ta a yau da nuna wa bayinsa su yi buri, su tsammaci alheri gare shi. Kuma dama abin da ake so kullum, annabin rahama yana cewa kada ɗayanku ya mutu illa wa huwa yuhsinu zanna bi rabbih. Kada ɗayanku ya mutu face yana kyautata zato ga ubangijinsa. Allah ya ce wa inni laghaffarun liman taba, lallai ni mai gafara ne ga duk wanda ya tuba. Ni mai gafara ne ga wanda ya tuba. Sannan kuma ya ce wa amana, kuma ya yi imani, sun mahtada, sannan ya dawwama akan wannan imani, akan shiriya. Wa inni la ghaffar, lalle mai yawan gafara ne ni. Wannan sifa ce kuma suna ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, ana ce da shi al-ghafuru, mai gafara, Ghaffar. In an ce al-ghaffar da al-ghafur, bambancin al-ghafur da Ghaffar: al-ghafur mai karɓan tuba, al-ghafuru mai karɓan tuba, al-ghaffaru mai wato yawan gafara. Al-ghaffaru kamar yafi ƙarfi ko yafi faɗi, Mai yawan gafara. Allah ya mana albishir, ni mai yawan gafara ne liman taba, ga wanda ya tuba, mina shirki wal ma'asi, ya bar shirka, ya bar sabon Allah Tabaraka wa ta'ala, ya yi imani bi kulli ma yajibu al-imanu bih, akan dukkan abin da ya zama wajibi a yi imani da shi. Sannan kuma ya daɗa faɗan wata sifar, wa amila salihan, ya kuma ya aiki na ƙwarai, ay amila amalan mustaqiman yurdi Allah ta'ala bih, ya aikata aiki na ƙwarai na daidai wanda zai yarda da Allah da shi. Sannan sifa ta gaba ya ce sun mahtada, sannan ya dawwama. Ihtada ana nufin wadaba ala dalik, ya dawwama akan wannan. Wannan aya tana mana albishir wato da abubuwa kamar haka. Na farko dai, Allah Tabaraka wa ta'ala mai yafe wa bawa ne idan ya tuba. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi sahihi: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, tubu ila Allah wastaghfiru, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafarar Ubangiji. Tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah, wastaghfiruhu, ku yawaita yin istighfari. Fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Annabi ya ce ni kaina ina tuba a rana ɗaya, nakan tuba sau 100. A rana ɗaya annabi yana yin istighfari sau 100. Ya ku al'ummar musulmi, kenan wannan albishir ne. Ga aya ta ce wa inni laghaffarun liman tab. Kada wani ya ji cewa yana da wani zunubin da ba zai tuba ba. Kada wani ya ji cewa wai yayi wa Allah laifin da ba zai daga hannu ya ce Allah ya fi masa ba. Kada wani ya toshe maka ƙofa ya ce ai ba za ka tuba ba. Wata rana ya zo a cikin hadisi, wani ya yi ta rantsuwa cewa wallahi Allah bai zai yafe wani ba, wallahi wani dan wuta ne, wallahi wani ya halaka, wallahi Allah bai zai wani kaza ba. Kawai sai Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, ya ce wane ne yake min rantsuwa yake wuce gona da iri akan sha'anina, har yana cewa ba zan yafe wa wani ba? Ya ce to ina so a shaida masa na yafe masa, shi kuma na lalata aikinsa. Wannan da kake rantsuwa Allah bai zai yafe masa ba, Allah ya ce manzo Allah ya gaya ya faɗa cewa an yafe masa, kai kuma da kake cewa ba za a yafe wani ba, an lalata aikinka. To kaga wani albishir ne cewa idan mun yi laifi, in muka roki Allah, Allah zai yafe mana. Sabon annabi sallallahu alaihi wasallam sun ruwaito cewa a majalisi ƙwaya ɗaya, wurin zama guda ɗaya, annabi sallallahu alaihi wasallam ana ƙirga istighfari daga 70 zuwa 100. Yana zaune kawai sai ka ji yana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Da an yi magana an yi shiru, sai ka ji annabi yana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Shi yasa ya ce ku tuba. A wata riwaya ce tubu ila Allah qabla an tatlu ash-shamsu min maghribiha. Ku tuba zuwa ga Allah kafin rana ta fito daga mafaɗarta. Duk ranar da aka ce rana ta fito ta yamma, to babu tuba. Yawma la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Duk ranar da kaga rana ta fito ta yamma, to wallahi ko ka tuba ko ka yi imani, Allah bai zai karɓa ba. Jama'a, Allah ce wa inni laghaffarun liman taba, ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba, mai yawan gafara ne ga wanda ya yi imani, mai yawan gafara ne ga wanda ya aiki mai kyau, mai yawan gafara ne ga wanda ya ainihin wato lazumci wannan tuba da aiki mai kyau. Kenan ana buƙatar abubuwa kamar haka: at-tauba, ka tuba, ka dawwama akan imaninka, saboda asali damun wannan imani ya kamata ya ja ka zuwa ga tuba. Liman taba wa amana. Abu na uku, aiki na ƙwarai, wa amila salihan. Ka tuba, ka dawwama kana kan imani, to kuma imanin baya yiwuwa ba sai da aiki na ƙwarai. Abu na huɗu, sun mahtada, sannan kuma ka dawwama akan wato shiriyar. Imamu Ibn Kathir a cikin littafin tafsirinsa ya ce sun mahtada sun lazima alkitaba was sunna. Haka Sa'id ibn Jubair ma ya fassara sun mahtada, sannan ya lazimci alkitabu was sunna. Mai tuban ƙwarai shine wanda yake rayuwa alal kitabi was sunna. Kai riko da Allah ya ce, kai riko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Kada ka yi riko da bid'a, kada ka yi riko da ra'ayi, kada ka yi riko da son zuciya, kada ka yadda a raba ka da wani abu saɓanin alkitabu was sunna, a ɗora ka da wani abu a raba ka da alkitabu was sunna. Shi yasa Ibn Kasir da Sa'id bin Jubair suka ce sun mahtada thumma lazima alkitaba was sunna, ya lazimci alqur'ani da sunna. Wannan shine kiran da ake ta al'ummar islamiyya kullum. Ku yi riko da alqur'ani, ku yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Ku yi riko da Allah, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a, alkitabu was sunna, ku bi shugabanninku, ku yi da'a wa shugabanninku. Fa in tanaza'tum fi shay, in kuka yi jayayya, kuka yi musu, kuka yi canjin sauyin zance akan wani abu, farudduhu ila Allah, ku juyar da wannan abun zuwa ga Allah, war rasul, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine alkitabu was sunna. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan kun yi imani, hakikanin imani da Allah da ranar tashi alkiyama. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai kamata ba ga mumini namiji da mumina mace idan Allah da manzan Allah, kaga umarnin Allah alqur'ani, umarnin manzan Allah a hadisi, in Allah da manzan Allah suka yanke hukunci akan wani al'amari, ya zama suna da wai wani zaɓi sama da na Allah da na manzan Allah, bai kamata ba. So wannan aya tana nuna mana Allah ya rufe wannan da bayani wa Banu Isra'il akan baiwar da ya musu, cewa lalle in sun tuba duk laifin da suka yi, duk saba Annabi Musa da suka yi, to shi mai gafara ne ga wanda ya imani kuma ya dawwama akan imaninsa da bin abu shari'ar da ta zo masa daga annabinsa. To malam, sai mai Allah ya ce:
وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa ya tashi daga wancan zance na bayani akan baiwar da ya yi wa Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa, to sai kuma ya zo ya hau kan shi Annabi Musa da bayanai kamar haka. Intaqalat as-suratul karima ila al-hadith an fitnati qaumi Musa ba'da an dhahaba li munajati rabbih. Allah ya jarrabu Annabi Musa da Banu Isra'ila, sun masa ba daidai ba, sun ɓata masa, sun bakanta masa, kuma sun shiga cikin fitina lokacin da ya tafi ya bar su zuwa ga gana da Ubangijinsa. Ya yi gaggawa ya tafi zuwa ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Bayan ya tafi ya bar su, sai wani mutum da ake ce da shi Samiri, wanda yau za mu yi bayani akan Samiri da kissarsa, sai ya zo ya yaudari mutanen Annabi Musa ya batar da su. A nan gurin abin da nake so ‘yan uwa su gane, kullum idan ana kiran mutane zuwa ga gaskiya, to akwai kuma shaidanu a gefe da su kuma suna ƙoƙarin su halakar da mutane, su canja musu wannan tunani na gaskiya da ake ɗora su, su ɗora su akan ɓata. Wannan sunna ce ta rayuwa, wannan haka rayuwa take. Duk lokacin da mai da'awa, annabi yake ko mabiyin annabi, malami yake ko wani mai kira zuwa ga hanya ta ƙwarai yake kiran al'ummarsa zuwa daidai, to akwai kuma 'yan baƙin ciki a gefe, ko ya san su ko bai san su ba, wanda kuma suna ƙoƙari su kautar da mutane daga wannan daidai ɗin da ake ƙoƙarin ɗora su. Ga babban misali za mu karanta, Ƙur'ani ya ba mu labari, Annabi Musa ya sha wahala akan Banu Isra'ila, yana musu wa'azi, Dare da rana kurun tafiya yayi ya je ya gana da Ubangiji, ya je ya karɓo littafin da shiriya ne akan waɗannan mutane. Wuf, sai ga wani ya zo don ya ɓatar da su. Kuma abin mamaki, Annabi Musa da ya zo tafiya, ba tafiya ya yi haka kawai ba, sai da ya bar musu ɗan uwansa Haruna a matsayin waziri. Ya ce, ya Haruna, zan tafi ganawa da Ubangiji na, ukhlufni fi qaumi wala tattabi sabilal mufsidin. Ka tsaya mun a cikin mutane na, kar ka bi hanyar mabarnata. Kamar ya san za a yi masa ta'addanci bayan ya tafi. Wannan sai yake nuna cewa duk lokacin da ka kira mutane suna binka, kana karantar da su suna binka, to ka ci gaba da riƙe su, kar ka rabu da su. Kada mutum ya yadda ya ce zai zuciya ya rabu da jama'arsa. In za ku gane ku gane, in ba za ku ba ku bi, in ba za ku yi kaza ba ku yi ba. A'a, ci gaba da tafiya da su har mutuwa ta same ka, dan wannan aiki na annabawa ne kake yi. Ba daidai ba ne mutum ya taho ya yi gini ya daɗe, kana wahala ka tarbiyyantar da su shekaru aru aru, kana musu da'awa, kana karantar da su, can ƙarshe kurun ka zo ka watsar da su. Kana tafiya wani zai zo ya yi overthrowing ɗinka, ya jefar da kai, ya hau kan kujerarka, ya ɓatar da wannan mutanen da ka ɗora su akan shirya. Ya kamata mutane mu zama masu basira. Tuwo na mai na ake yi a wannan rayuwar. Ku riƙe mutanenku, ku riƙe al'ummarku, ku riƙe jama'arku, ku ɗora su akan daidai, ku gaya musu gaskiya. Babu abin da zai raba ku da al'ummarku sai mutuwa. Ga abin da ya faru. Annabi Musa, Allah ya kiraye shi ya je gana da shi, kurin sai ya gaggawa, sai ya tafi, sai ya bar mutanensa, ya je wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Malaman tafsiri suke cewa samari ɗin ayar ko kissar shine kamar haka. Shi Annabi Musa na farko annabi ne na Allah. Bayan Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa, jiya a karatunmu mun karanta yanda Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa a lokacin da suka yi ƙoƙarin bin Annabi Musa su halakar da shi da shi da mutanensa. Wa arsala fir'aunu fil madaini hashirin. Yayi gayya, ya ce a je a bi Musa. Ai Musa ya fita, a bi shi. Ka duba saboda zalunci na azzalimin shugaba. Wai bayan annabin ya tafi ma sai an bi shi an masa kitsan mummuke. Suka kama hanya suka bi su. Mutanen Annabi Musa suna ta jin tsoron ma Fir'auna zai iya riskansu da shi da mutanensa. Har suka ce da shi, inna lamudrakun. Ya kai Musa, muna shaida maka fa za a riske mu. Fir'auna fa zai kama mu, zai damƙe mu. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Annabi Musa da yaƙini da ikhlasi ya ce sam, ina tare da Ubangiji na, shi zai shiryar da ni. Shine Allah yake cewa muka aika wa Annabi Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha. Muka ce da shi tafi da mutane na. Allah ya ce bayin da suke bin Annabi Musa, ya ce bayansa ne, an asri bi ibadi, ɗauki sandanka ka sama musu hanya ta ce kuma za ku wuce. Allah zai busar da hanyar, ya ƙe ƙasar da ita, ya ɗaga hannunsa ya bugi teku. Allah ya kawo iska ta tsotse ruwan, sai gashi Annabi Musa ya samu hanya. To bayan Allah ya kuɓutar da Annabi Musa, Fir'auna ya shigo ruwa da shi da mutanensa. Allah ya nitsar da su, ya sha ruwa, mutanensa suka halaka. To bayan wannan abun ya faru, shikenan Annabi Musa ya ɗebi banu Isra'ila, mutanen sannan, ina so mu gane kisar, wannan jama'arsa da ya ɗebo su suka tafi, suka kuɓuta daga damkar Fir'auna, da aka yi zo suka tafi da shi nahiyar Jabal Tur, wajen dutsen Attur da ake faɗa. Kun kubuto daga kamun Fir'auna ko? Kun Biyo annabinku ko? Sai ce to ga Jabal Tur, dutsen Tur, ku zauna a nan. Ya ce ina ɗan uwana Harun? Ya ce gani. Ya ce zauna da su, zan je in gana da Ubangiji in karɓo littafi na shiriyar wannan al'umma. A wata ayar ya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Qala sanashuddu 'adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana. Allah ya ce fala yasiluna ilaykuma. Yace da ku da waɗanda suka bi ku, antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Yace to ka zauna da su, na halifantar da kai, ka zauna tare da su. Ya tafi zon ya gana da ubangijinsa shi Annabi Musa. Aka ce ya ɗauki mutane sun kai mutum wato 70 cikin manya daga cikinsu, mutum 70. Ya zaɓi wasu manya a cikin mabiyansa shi Annabi Musa, ya ce ku zo ku raka ni. Wannan shi yake nuna cewa shugaban tafiya, jagora, malami ko wani jagora na al'umma ko basaraki ko shugaban siyasa ko wani abu makamancin wannan, yana da buƙatar ya rinƙa samun hashiya, wasu a gefensa wanda za su taimake shi suna raka shi in zai je wani wuri. Don haka Annabi Musa, ka duba, ganawa zai je da Allah sai ya zaɓi mutum 70. Waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Allah ya ce Musa ya zaɓa a cikin mutanensa 70 rajulan limiqatina lokacin da zai je gana da mu. Kullum karatu ana yin sa ne don a yi aiki da shi. In Allah ya baka matsayi da daraja, kar ka zama cinye du cinye du, duk inda alheri ya zo kai ɗaya ne bola, baka ba wa kowa, baka matso da kowa kusa da kai. Malami kake, wani shugaba ne na siyasa, wani mutum ne mai matsayi, kar ka zama cinye du. Rinka gayyato mutane na kusa da kai su ma su rinka cin moriya suna amfana da kai. Kakka zama giginya na nesa ka shaki. Wannan darasi ne. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka je yana cewa kharajtu ana wa Abi Bakr wa Umar wa dakhaltu ana wa Abi Bakr wa Umar. Na fita ni da Abubakar da Umar, na shiga ni da Abubakar da Umar, mu tafi tare. Shine ɗaukaka, shine matsayi, shine daraja. Amma mutum a gan shi sul shi kadai, ba hashiya, ba yan rakiya, ba kowa. A'a, wani kuma wurin wahala zai yi gayya, zai kenan. Wurin wahala zai yi gayya, amma wajen alheri shi kaɗai yake tafiya. Shi ma wannan illa ce kuma ba daidai ba ne. Ai haƙuri fa. Shi kenan ya ɗebi mutanensa mutum 70, in ji ƙur'ani. Suna cikin tafiya sai shi Annabi Musa ya ga tafiyar waɗannan mutanen yi masa saiɓi, bai masa sauri ba, sai ya yi gaggawa saboda zai je gana da Ubangiji, ya zai tsaya ɓata lokaci. Ya yi gaggawa liliqa'i rabbihi, dan ya je ya gamu da ubangijinsa. Wallahi mala yana zuwa wajen Allah sai Allah ya ce da shi wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa, me ya kai ka da gaggawa ka taho ka baro mutanenka ya Musa? Ina mutane 70 da kuka taho da su? Ina 'yan rakiyarka? Allah karim, ka ji Qur'ani ko? Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Sai maza Musa ya ba da amsa ya ce qala hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Yace ya Ubangiji, ai ga sunan suna kusa da ni, shine hum ula'i ala athari, ai ba nesa nake da su ba, na yi gaggawa ne in zo don in samu yardar ka, ka yarda da ni ya Allah. Na'am, malamai suka ce wannan yana nuna Duk lokacin da za a je waje mai muhimmanci, to ya kamata a himmatu a je. Kuma idan za a je wajen manya, to ba a jinkiri, ba a ɓata lokaci. Ayyu shay'in ja'alaka tata'ajjalu al-maji'a ilayya aw ila hadha al-makan qabla qaumika? Me ya kai ka, ya kai Musa, kai yo gaggawa ka taho ka baro mutanenka, ka riga su zuwa, ka ba su a baya? Malamai suka ce ma annahu yanbaghi li ra'isil qaumi an yata'akhkhara anhum fi halati safar. Suka ce sunnar tafiya kuma, idan ana tafiya, shugaban mutane to yakan tura mabiyansa ne gaba, shi kuma yana baya, sai ya tabbatar da talakawa sun yi gaba, shi kuma yana baya. Wannan haka al'ada ta shari'a ta zo, kuma haka al'adar mutane suke. Idan uba yana tafiya da mota za a je wani gari, ko shugaba yana tafiya, to ya kamata ya tabbatar da mabiya duka sun isa lafiya. Ba wai shi ya maza maza ya tsallake ya gudu ba. Amma wannan kaga dai haka yake a littafi a rubuce, amma yau da gobe ta canja. A ƙwarai da gaske. Yanzu ai sai dai a tura ya yi gaba ya tafi, sauran bala'i kuma ya samu na baya. Da sun ji kayya kayya a ƙasa, kakakaf kakaf, sai ka ji ya hau biza. Daman yawancinsu manyan nan kowa da bizarsa. Kai ne diga kake zaune baka da ma fasfot ɗin, kana zaune baka da biza. Suna da bizoji na ƙasashe, in baka gane ba, bizar ƙasa kaza, bizar ƙasa kaza. Da sun ji kayya kayya kayya, in dai ba corona ba ce ba, corona ce take hana a fita. Wallahi fita suke. Gashi nan muna gani a aikace abubuwa sun faru. Idan ƙasa ta hautsi ne, in rikici ya yi rikici, sai ka ji ana wane yana can gidansa na Ingila. Ina wane? Ai tuntuni ya ɗebe iyalansa sun tafi Dubai. Wallahi mun sani a ƙasar nan zaɓe idan za a yi, mutane fa su suka yi yawon kamfen suka ce a zaɓe su. Amma saboda threat, tsoron da ke cikin abin da zai biyo bayan zaɓe, shi fa wanda za a zaɓa ɗin zai haɗa iyalansa da 'ya'yansa da yara da na goyo da 'yan firamare da 'yan naziri gabaki ɗaya, zai yi musu biza ya danna su ya tura su gidansa na ƙasa kaza, ya ce ku je ku zauna. Su fa ba a da buƙatar ƙuri'a su, kai ne da ni da kai miskinai ake da buƙatar ƙuri'a mu. Shi ne zai zauna shi kaɗai, shi ma da kullum da fasfot ɗinsa da bizarsa a aljihunsa, ko ba haka ba ne? Saboda kar ya tsaya ya halaka. Amma masu kishin al'ummarsu, to duk abin da zai je ya dawo suna tare da al'ummarsu. Ina so ku lura da wannan kissa ɗin. Shi Annabi Musa ƙoƙari ya yi kishin Allah, shauƙan liliqa'i rabbihi, shauƙi yake dan ya gamu da ubangijinsa. Ba wai ya tafi ya bar mutanensa ba ne, amma duk da haka Allah ya ce da shi, wama a'jalaka an qaumika ya Musa? Dan a nuna maka lallai babba ya kamata yana tare da na kusa da shi. Sai ya ce, qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Ai ga sunan suna kusa da ni. Shine hum ulai ala athari, ai ala maqrabatin minni. Yace da sannu wasa yahli wasa da sannu, wato yalhaquna bi, za su riske ni ba'da zamanin qalil ya rabb. Wa ajiltu ilaik, na yi gaggawa ne zuwa gare ka ya Ubangiji. Dan me? Shauqan ila mukalamatika, dan ina shauƙin na yi magana da kai ya ilahi. Wa tama'an fi ziyadati ridaka anni ya rabbi, da kuma tsabar ƙauna son in samu yarda ka ya Ubangiji, shi yasa na gaggauta dan zon haɗu da kai ya Allah. Ba wai na bar mutane na ne don ba na son su ba. Allahu akbar. A nan gurin in kun lura da ayar, an tambayi Annabi Musa me sababin gaggawar. Dalilin gaggawar ya ce, na zo ne talabu ziyadati ridaka, ina neman gaggawan samun yardarka ɗaya, sannan kuma ashauqu fi kalamika, ina shauƙin na yi magana da kai.
Kai malam ya kira ka ya ce yana son ganin ka gobe ƙarfe 10, ai tun 7:30 kana can kana jira. Ballantana gwamna, ballantana wani sanata, ballantana wani ko shugaban ƙasa. Ai da wuri za ka tafi ai. Ai ko ni nan da nake muku karatun nan an kira ni da wuri zan tafi ai. Ai haka ɗabi'a ɗan adam take. Ai ba a jinkiri, ballantana wajen Allah. Allah ya kira mutum, ai ba a jinkiri. To wannan shi yasa Annabi Musa wato yayi gaggawa ya je gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan magana da Ubangiji ya Annabi Musa ya ƙunshi abubuwa kamar haka: inkarul ajala fi nafsiha, an yi inkarin gaggawa din akan kanta. Abu na biyu kuma, meye dalilin yin gaggawar? To abin da ya fi komai muhimmanci ga Annabi Musa, bastul uzur, ya shimfiɗa uzuri. A nan malamai suke cewa kullum mutum mai hankali in ya yi abu ba daidai ba, ko da shi a wajensa yana ganin daidai ya yi, in aka tuhume ka me yasa ka yi kaza, to fara ba da uzuri. Idan ka bayar da uzuri, to shi wannan uzurin shine zai wanke ka. Ba wai mutum ya musu ya ce ban yi ba, a wannan baya cikin ladabi. Mu riƙe wannan jama'a, lokacin da na sama yake magana wa na ƙasa akan wani abu, shi na saman zai iya tuhumar ka akan abin da bai sani ba, ko kuma mummunar fahimta, ko an ɗora shi akan wani ra'ayi ko wata magana wacce take ba haka take ba. To kai a matsayinka na ƙasa, in aka tambaye ka, babba ya maka magana, in na ce babba, to ka ɗauka duk wani wanda yake sama da kai nake nufi. To ka fara bastul uzuri, haka malamai suke cewa, shimfiɗa uzuri. Sannan kuma tamhidul illa, ka yi shimfiɗa akan illa, akan me yasa aka maka wannan inkari ɗin. Shikenan sai Annabi Musa ya yi bayani cikin sauƙi, take ya gaya Ubangiji, qala hum ulai ala athari wa ajitu ilayka rabbi litarda. Kuma wannan yake nuna cewa ashe duk lokacin da babba ya yi maka magana, kana da ‘yancin ka yi amsa, ka ba da amsa. Ina fatan kuna fahimta. Kada mutum ya ce wai ai saboda wane mai girma ne ya yi magana, ni ba zan iya yin cewa komai ba. To ka yi laifi, an yi maka magana, saboda ganin girmansa ka ƙi ka ba da ansa, sai ya tafi akan cewa ka yi laifin. Ka san akwai wanda ake gina su akan cewa to kai ma me yasa ma za ka yi magana, ai gwanda ka yi shiru. A'a, in kana da gaskiya aka nemi ka yi bayani, ko a gaban waye ne ka yi bayani gaskiya. Ko da ku ta kama in ka gama za su rataye ka ne. A faɗi gaskiya. Kuma muna kira ga iyaye su ɗora 'ya'yansu akan ba su damar in sun musu ba daidai ba su yi musu bayani. Yayin da ka kimtsa wa ɗanka tsoronka sama da yadda ba zai iya maka magana ba in yi maka laifi, to za ka cutar da shi matuƙa ƙwarai da gaske, kuma baka ba shi ‘yanci ba a matsayinsa na ɗan adam. Shi yasa Allah da ya tambayi Annabi Musa a nan gurin, ha? Sai ya saurare shi. Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Kuma Annabi Musa ya ba da ansa. Kaga ashe ba rashin ladabi ba ne wai dan babba ya tambaye ka kayi bayani. Ba rashin ladabi ba ne. To ballantana kuma tambaya ma ta ilimi malam. Duk wanda bai gane wani abu ba addini ya tambaya. To a rayuwa ma in baka gane abu ba za ka yi tambaya, ballantana addini. Wai a ce wai duk wanda ya buɗe baki ya tambayi wai na gaba da shi ko malaminsa, wai ba zai rabauta ba. A Qur'ani ma cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun bil bayyinati waz zubur. Yace wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ku tambayi ma abota sani. Kenan shari'a akwai yanci a ciki. An baka dama idan aka tambaye ka ga baka gane wani abu ba, kai tambaya. Ga misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabbai cewa an hana yin nafila bayan sallar la'asar, an hana yin nafila bayan sallar asubahi.
Haka kurin mutum ya ƙirƙiri sallar nafila bayan sallar la'asar an hana, ko mutum ya ƙirƙiri sallar nafila bayan sallar asubahi an hana. A yaya aka yi? Kurin wata rana annabi ya dawo gida, sai ɗaya daga cikin iyalansa ta ga yana yin sallar nafila, sai ta tambaya. Ka duba matsayi irin na annabi, duba daraja irin na annabi, duba ɗaukaka irin ta annabi. Ba ta gane ba saboda ya tarbiyyantar da su in ya yi abu ba su gane ba su tambaya. To yaya wani zai zo ya ce saboda matsayin iliminsa, saboda darajarsa, saboda walintakansa, saboda ɗaukakarsa, wai duk abin da ya yi wai kada a tambaya? A'a, wannan ba addini ba ne. A'a, wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya ga abin da bai fahimta ba ya tambaya, amma cikin ladabi, cikin girmamawa, cikin mutuntawa, cikin sanin ya kamata. Da haka da Allah ya tambayi Annabi Musa sai ya ba da ansa. Ku riƙe wannan a matsayin wato wani darasi ne mai zaman kansa. Ya ce wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Sai ce mai kuma bayan nan?
قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Na.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
To yayi haka. Yace bayan Annabi Musa ya bayar da amsa akan tambayar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa, sai Allah ya ce to shikenan, fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Lalle mun jarraba mutanenka bayan ka tafi, kuma Samiriyu ya zo ya batar da su. Wannan ikhbarun minhu ne subhanahu wa ta'ala bima fa'alahu qaumuhu ba'da mufaraqatihi lahum. Allah yana ba da labari ne ga Annabi Musa a matsayinsa na annabi, kuma bai san gaibu ba, yake gaya masa abin da ya faru bayan ya tafi ya bar mutanensa. Malaman tafsiri suke cewa Annabi Musa bai tafi ya bar mutanensa shi kaɗai ba, su kaɗai ba, sai da ya haɗa su da Haruna. Adadin mutanen nan da ya tafi ya bar su, in za ku tuna a farkon kisar da muka yi bayani, ai ya ce Haruna ukhlufni fi qaumi wala tattabi' sabilal mufsidin. Sun kai mutum 600,000. Haka Imam al-Baghawi, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin littafin tafsirinsa, mutum 600,000, wa kanu 600,000. Da Allah malam ku ji wannan zance, mutum 600,000 da annabi ya yi kocin ɗinsu ya karantar da su, annabi irin Annabi Musa mai iya wa'azi, amma wallahi yana tafiya kafin ya je ya dawo kurin aka kawo musu ɗan maraƙi, ɗan bijimi, ɗan maraƙi, suka fitinu da shi malam, suka sauka daga kan tauhidi, alhali da annabi fa a cikinsu, annabi Harun. Kaga haɗarin halaka ko? Kaga ɓata ko? Wannan ta sa kullum muna gaya wa mutane, duk lokacin da aka ga wani yana kiran mutane akan ɓata, kada a yi sakaci wajen yi masa raddi da nuna wa mutane cewa wanen nan fa ɓata yake kiran mutane a kai. Mu yanzu ai ba annabawa, ai ba manzanni.
Shekara nawa Annabi Musa yana ta wa'azi wa mutanensa, kuma da zai tafi ma fa sai da ibar wakilcin ɗan uwansa. Ya ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan, ɗan uwana Haruna ya fi ni fasahar harshe, fa arsilhu ma iya rid an yusaddiquni. Ya Allah, ka haɗa ni da shi. Ya bar su tare da ɗan uwansa, amma sai ga wani mutum ana ce da shi Samiri ya taho da ɗan maraƙinsa, kurin ya ɗauke hankalin waɗannan mutane mabiya Annabi Musa, ya canja musu alƙibla. To kai ka zo kai sakaci, mutanen da ka ɗauko kana da'awa kana karantar da su shekara aru aru, ka ɗora su akan hanya ta daidai, alkitabu wa sunna, kuma a tarar da wani ɗan bid'a, kasur gumin ɗan bid'a mai yaɗa shubuha cikin ahlul ahwa'i, ya zo yana kawo shubuha, sai a ce a rabu da shi, a ƙyale shi, ku rabu da shi, ku ƙyale shi. A'a, akar makalla, ko kai baka yi magana ba, a sa wasu su yi magana, a yi wa al'umma bayanin gaskiya. Dan wani zai rudu da rawaninsa ya ce shi ma gaskiya yake, wani zai rudu da dogon carbinsa ya ce wannan ma gaskiya yake yi. Kada mu kira mutane zuwa ga shari'a mu bari wani ya zo dare ɗaya rugurguje shari'arsu. Kuma wallahi tallahi, koda ta kama, koda ta hanyar wayoyin nan ne na zamani, duk inda aka ji wani yana yada wata shubuha da zai tashi mutane daga kan manufa ta ƙwarai, to wajibi ne ala ahlul haqq, masana gaskiya, su zo su yi bayanin gaskiyan nan. Litubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu, latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumunahu. Ku yi wa mutane bayanin gaskiya, kada ku ɓoye gaskiya. Kada a ji tsoron kowa wajen faɗan gaskiya. Shi da yake ba shi da gaskiya bai ji tsoron Allah ba, bai ji kunyar Allah ba, bai ji nauyin ku ba wajen faɗan ƙaryarsa da yaɗa rashin gaskiyarsa, sai ku masu gaskiya za ku ji tsoron gaya masa gaskiya? Ai lokaci ya ƙure, lokaci ya wuce da za a bar mabarnaci yana barna kurin a zuba masa ido a ƙyale shi. Magana ce ta baka da baki ya faɗa, mu ma mu yi bayani da baki, mu yi bayanin ɓatarsa da halakarsa, kuma mu ba da reference, mu ba da hujja. Ina yin wannan bayanin ne saboda akwai wasu daga cikin 'yan uwa masu wata irin fahimta. Ana cikin tafiya, ana tafiya, Allah yakan jarraba mutane, wani ya tsuro da wata tsiya, wataƙila wakilin wasu ne, wataƙila ɗaukan nauyinsa aka yi, an ga tafiya ta yi nisa, mutane suna gane gaskiya, bari a turo wani ya zo ya wargaza tafiya da tunani, a ƙyale shi. Ba ku tsaya kuka faɗakar da mutanen ku ba, sai ya ɗebi shekaru yana shuka wa mutane shubuha, ku wayi gari ku ga sama da rabin mabiyan ku ma duk sun yi imani da shi. A'a, a yi bayanin gaskiya. Waɗannan mutane da Annabi Musa ya tafi ya bari, malaman tafsiri suka ce sun kai mutum 600,000 suna tare da Annabi Musa, Annabi Harun. Faftatanu bil ijl, suka fitinu da wannan ɗan maraƙi. Mala, a cikin mutane 600,000 ɗin nan, mutum 12,000 ne kawai suka yi escaping. Wallahi malam, Samirin nan gaba ɗaya ya halakar da wannan mutanen. Kai, ai Annabi Musa ya sha wahala a da'awa. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa rahimallahu Musa faqad uziya akthara min hada fa sabar. Allah ya ji kan Annabi Musa, an cutar da shi sama da yanda aka cutar da ni, amma ya haƙuri. Malam ya ƙare rayuwarsa yana da'awa, yana wa'azi, daga zuwa ya je gana da Ubangiji ya bar ɗan uwansa Haruna. Kurun wani ya zo malam ya kwashe masa jama'a duk ya halakar da su. A cikin mutum 600,000 sai mutum 12,000 aka bar masa. Allah ce to fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika, bayan intilaqika ila aljabal, lokacin da ka tafi zuwa ga Jabal Tur ɗin nan, to mun jarraba mutanenka. Wannan yake nuna jama'a a rayuwa akwai jarrabawa. Kar ka taɓa tsammanin imaninka, taƙawarka, tsoron Allahnka, ƙiyamun lailinka, dogon gemunka, son Allahnka, riko da sunnarka, Allah bai zai jarrabe ka. Wallahi Allah zai jarrabe ka. Ai waɗannan mutanen kafin su rabu da Annabi Musa, ai suna tare da shi. So shi yasa kullum annabi yake addu'a, Allahumma sabbit qulubana ala ta'atik. Ya Allah, ka tabbatar da zukatanmu akan yi maka da'a. Malam, in wata guguwar ta zo ta kwashe ka, billahi azimu sai a neme ka rasa.
In wata guguwa ta ɗebe ka, wallahi sai a neme ka a rasa. Kar ka yadda kai sakaci, kullum ka riƙe Allah. Ya ce to mun jarrabe su. Wa adallahum Samiri, kuma ga Samiri ya batar da su, da'ahum wa sarrafahum ila ibadati al-ijl. Ka dora su akan bautar Allah, ka dora su akan tauhidi, ga Samiri ya zo ya nuna musu dan maraƙi. Subhanallah. A nan gurin Allah ya ce wa adallahum Samiri, ainihin batar da wani yana hannun Allah ne, ba yana hannun ɗan adam ba ne. Amma a nan Allah ya ce wa adallahum Samiri li'annahum dallu bi sababihi, sun bata saboda sababin Samiri ne, ba wai Samiri din ne karan kansa ya batar ba, dan ba wanda yake batarwa in ba Allah ba, ba mai shiryarwa in ba Allah ba. Amma sababin wani zaka iya bata, kamar yadda zaka iya bata sababin abokinka, sababin maƙocinka, sababin abokin harkarka ta kasuwanci wanda kuke mu'amala, shi zai iya batar da kai. Annabi Musa ya shiga cikin damuwa ƙwarai, adallahum Samiri. To a nan gurin, ya ku yan uwana, mu lura da wasu abubuwa kamar haka. Allah ya faɗa wa Annabi Musa da kansa, ya ce fatanna qaumaka, mun jarrabe su. Daga fatanna ɗin nan daga alfitan ne. Alfitan a larabci ana nufin wato wad'u zahabi fi nari li yatabayyana ahuwa khalisun am za'if. In ka ɗauki zinari ka sa shi a wuta ka ƙone shi don ka fitar da shi daga kwansansa ka gane mai kyau ne ko mara kyau, wannan ana ce da shi alfitan, alfatin. Wannan na so mu gane literal meaning, ma'ana ta luga ta alfatan. Malamai suka ce ita fitina a larabci ko a Alƙur'ani ta zo da ma'anoni kamar haka. Na farko dai akan fassara fitina da shiga cikin wuta, Allah ka kiyaye. Fitina in an ce alfitinatu ana nufin shiga cikin wutar jahannama, kamar yadda Allah ce yawmahum 'alan nari yuftanun. Kaga shiga wuta nan ita ce fitina. Kamar yadda ake fassara alfitna da alhujja, hujja ma sunanta fitina. Wannan aluga kenan, ba istilahi ba. Da Allah ya ce a can summa lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Kaga wannan fitnatuhum lam takun hujjatuhum kenan. Akan iya fassara fitina da matsayin jarrabawa, al-imtihanu da al-ikhtibar, kamar yadda Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Ka gani kenan, innama amwalukum wa auladukum fitna ay ikhtibarun wa imtihan, jarrabawa ne. Kamar yadda ake fassara fitina da batarwa ko fadawa cikin shirka, kamar yadda Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitna, ka yaƙe su har sai ya kasance babu shirka ko babu bata. Da faɗinsa wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Kaga wa man yuridillahu idlalahu kenan, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufin batarsa ko kuma fadawansa cikin shirka. Anan to gaba ɗaya waɗannan ma'anoni na fitina, sun lam takun fitnatuhum, wacce Allah yake nufi a cikin Qur'ani a nan? Ma'ana ta ƙarshe, bata da fadawa cikin shirka. Inna fatanna qaumaka min ba'dika, haƙiƙa mun batar da mutanenka sun fada cikin shirka bayan ka tafi. Kaga wannan yana nuna cewa a daina dogon hutun karatu kenan. Ai ƙwarai da gaske ana karantar da mutane, to in an tafi hutu a maza maza a dawo, saboda kada imanin mutane yayi rauni. Me Allah ya ce da ƙarshe arama?
فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Na'am.
قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟
Na'am.
قالوا ما أخلفنا أمري. قالوا لن نبرح عليه عاكفين حتى يرجع إلينا موسى.
Na'am.
قال يا هارون ما منعك إذ رأيتهم ضلوا ألا تتبعني أفعصيت أمري؟ قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Na'am.
إني خشيت إسرائيل ولم ترقب قولي.
So Allah ya ba da lada, a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afwa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.